A wannan bidiyon, yan uwa, zan mana bayani akan hanya mafi sauƙi da za ta taimaka maka gurin ƙara wayarka sauri, sannan ta baka space a wayarka. Misali, idan abubuwa sun cika maka waya, za ka nemo hanyar da za ka rage musu nauyi ta yadda za ka yi amfani da wayarka cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da ta kame ba ko kuma ta yi wani abu wanda bai dace ba. Da haka ka biyo ni a cikin wannan bidiyon domin na nuna maka wannan wata hanya ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. A bidiyon mu yau zan mana bayani ne akan hanyar da mutum zai ƙara wayarsa sauri. Misali, idan tana kamewa, abubuwa sun mata yawa, zan nuna mana hanyar da ya kamata mutum ya bi domin ya ƙara mata sauri. Sannan idan space ɗin wayarka babu shi, misali ka sa wancan, ka sa wancan, ka sa wancan, space ɗinka ya ƙare, ko kuma yanzu babu space a wayarka, zan nuna maka hanyar da zaka bi domin ka rage wannan space ɗin ta yadda wayarka za ta na amfani cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da ta kame ba. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bidiyo akan irin wannan matsalar, amma na ce mana duk lokacin da na samu wani application ko kuma wata hanya da ta fita baya, zan kawo muku shi. Da haka yau na kawo mana wasu application guda biyu wanda na tabbatar da za su burge mutane da dama. Da haka ba tare da matsa da bayani bayan uwa, mu je nuna mana yadda zaka ɗauki wani application ɗin da yadda zaka yi amfani da shi. Application na farko zai baka damar ka nemo abubuwa masu nauyi sosai a wayarka ta yadda za ka rage musu nauyi amma ba ka goge su ba. Da haka wannan application din fikirarsa tana da kyau sosai da sosai. Ok yan uwa, yadda za ku ɗauko wannan application din hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye saman bidiyon nan za ga an ce maka wannan shine application din na farko. Kai tsaye za ka danna shi idan na farko kake so. Idan na biyu kake so, kai tsaye za ka danna na biyun, za ka ɗauko shi. Idan ba gan shi ba, kai tsaye za ka zo gurin comment. Kana zuwa gurin comment, kamar yadda kuke kallo, za a nuna ma, za a ce maka wannan shine link din. Kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, zai kawo ka wani shafi wanda ake bayani akan wannan application din da yaren Hausa. Kai tsaye sai ka jawo ƙasa kamar yadda kuke kallo, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, za ka ga gurin da aka rubuta danna nan kamar yadda kuke kallo, danna nan. Kana dannawa zai fara maka installing din wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan a wannan website din za ka iya zuwa ka duba abubuwa sosai, domin akwai abubuwan da suka shafi technology, wasu abubuwan da za ga ɓangaren media, internet, Android application da sauransu, duka za ka samu a cikin wannan website din. Sannan dan uwa, bayan ka ɗauko, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su gani su amfana da wannan bidiyon. Ok dan uwa, bayan ka ɗauko wannan application din, kamar yadda kuke kallo, ba shi da nauyi, a cikin yan ƙaramin lokaci zaka ɗauko sa. Kai tsaye zaka zo ka danna shi kamar yadda kuke kallo kamar haka, zai buɗe maka. Wannan ita ce fuskarsa ta farko. Sai ka zo ka bashi dama kamar yadda kuke kallo. Gashi a nan misali, sai ka zo ka nemo wannan application din. Gashi a nan, sai ka zo ka bashi dama. Bayan haka sai ka zo nan ma ka bashi dama, sai ka danna use haka, sai ka bashi dama. Nan ma sai ka zo ka bashi dama kamar yadda kuke kallo. Nan ma ta ƙarshe sai ka zo ka bashi dama kamar yadda kuke kallo, gashi a nan. To shikenan, yanzu wannan application din duk wani abu da yake buƙata, duk wata dama da kake buƙata zai baka, ka bawa baka bashi ita. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga space din da muke da shi, total space, ga free wanda muke da shi, ga wanda muka use a nan. To wannan application din zai baka dama ya ware maka duk wasu abubuwa wanda zaka iya goge su domin ka san mene yake ci maka guri da yawa a wayarka, ko kuma mene ya ci maka guri da yawa a wayarka, sannan ya za a yi ka rage wannan abun. Domin misali akwai application za ku gan suna da nauyi sosai. Misali za ga YouTube ba shi da nauyi asalinsa, amma idan ka je kai bincike, kai searching, kai komai, duk wannan abubuwan da kake yi, application din yana ajiye su. To bayan ya ajiye su, sai ga wannan application din yayi nauyi, yana kaman ma da waya, kuma yana ci maka guri. Kai tsaye za abin da zai kamata mutum yayi, zai je ya goge duk abin da ke cikin wannan application din, amma ba ya goge application din ba. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan application din yana mana searching. Kamar yadda kuke kallo, zai yi searching. Bayan ya gama bincika wayar dukanta zai kawo mana. To bayan haka, bayan ya gama komai, zan dawo mana. Ke yan uwa, kamar yadda kuke kallo, bayan ya gama searching duka zai kawo maka duk abin da yake cikin. Misali kamar yadda kuke kallo, komai gashi nan ya faɗa maka. Kai zai misali zan iya zuwa na danna nan. Kamar yadda kuke kallo, duk wani foto na wayarka ko kuma duk a inda ka yi shi, zaka iya zuwa ka same shi a nan. Duk abin da yake duplicate zaka iya zuwa misali ka duba shi haka, ka kalle shi. Idan za ka goge shi, kai tsaye sai goge shi. To wannan ba shine abu mafi muhimmanci da ya kamata na yi bayani a kansa ba. Yanzu kamar yadda kuke kallo, abin da wannan application din zai faɗa maka shine, yanzu kun ga wannan applications din, ko iya application din, kamar yadda kuke kallo, sun ci min 14 gig, kamar yadda kuke kallo, 14 gig. To don haka wannan zai bata maka lokaci ko kuma zai ringa kaman ma da waya, kuma ya ci maka guri. To abin da mutum ya kamata ya shine zai zo ya shiga wani application ne ya fi ci mai guri. Kamar yadda kuke kallo, ni ya dace sun ce min haka Telegram, ga Telegram, ga su WhatsApp, ga su YouTube, ga su PUBG. Kai tsaye mutum abin da zai kai tsaye zai zo ya danna misali application din, sai ya goge abin da yake cikinsa. Misali kamar yadda kuke kallo, ba uninstall ɗinsa zai ba, sai ya zo nan kamar yadda kuke kallo storage.
Bayan ya zo storage, sai ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo manage storage ɗin nan kamar yadda kuke kallo. To wannan nauyin na wannan application din zai goge maka shi, ta yadda duk waɗannan application din masu nauyi wanda wasu baka amfani da su. Yanzu wannan kamar yadda kuke kallo Google Chrome ɗin nan ta ci min wajen MB 700 da kaza kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali za mu iya zuwa nan kamar yadda kuke kallo gurin storage, kamar yadda kuke kallo ta ci storage da yawa kamar yadda kuke kallo gashi nan. Kai ce zaka iya yin manage storage sai su goge maka duk abin da yake ciki. To haka zai baka damar wayarka tana yin sauri ta yadda ya dace. Za ga nan duk ga applications din anan, sai wanda kake so zaka ɗauka ka goge mai abubuwa, kamar abubuwan da suka shafi su TikTok, su YouTube, su Instagram, duk waɗannan suna cin memorin waya ta yadda za ga waya tana kamewa ba ta sauri, kuma memorin ka ya kasance an cinye mashi. Sannan kamar yadda kuke kallo wannan application din za ku ga yana da abubuwa da yawa. Idan ku zo ko duba su, na tabbata da zai burge mutane da dama. Application na biyu shi kuma zai baka dama duk abin da yake biyu a wayarka, misali abu ɗaya ne amma ya maimaita biyu, misali duplicate. Misali kana da wani photo a wayarka, wancan ya turo ma, wancan ya turo ma, wancan ya turo ma, har ya kasance yana da yawa a wayarka kuma hoto ɗaya ne. Wannan application din zai nemo maka irin waɗannan matsatsalun ya goge maka su ya ban ma guda ɗaya. Abin da ya shafi bidiyo ne ko audio ne ko namba ce, duka wannan application din zai maka su. Don haka na tabbata da wannan application din shi ma zai burge mutane da dama. Application na biyu shi ma bayan ka ɗauko shi kamar yadda kuke kallo, link din sai na ƙasa gurin comment da gurin description, kai tsaye ka suka danne shi haka. Bayan ka danna shi zai kawo ka wannan fuskar, amma kafin ya kawo ka wannan fuskar zai tambaye ka ka bashi dama. Wannan mene amfanin application ɗin nan? Amfanin application ɗin nan shine zai baka dama misali duk wani abu da yake bi a wayarka, wannan application din zai nemo maka su ya goge. Misali na kamar yadda kuke kallo scan duplicate, kamar yadda kuke kallo idan misali mutum yana da video duplicate, idan yana da photo duplicate. Misali za ga a WhatsApp wani ya turo photo, wannan ma ya turo irinsa, ko kuma an tura ma wancan, wannan ma ya tura ma abu. Duk wani abu da yake guda ɗaya iri da yawa, duk wani abu da yake guda ɗaya amma an turo ma shi da yawa, kai tsaye wannan application ɗin zai nemo maka su ya goge su. Misali idan hoto ne kala ɗaya amma yana da yawa a wayarka, wannan application ɗin zai goge ma. Idan bidiyo ne haka, kai ko menene wannan application ɗin zai nemo ma ya goge ma. Da haka yanzu abin da zan fara yi, za na zo na danna nan misali audio kamar yadda kuke kallo. Yanzu nan gashi wannan za su ce min wannan audio duk iri ɗaya ne. Kai tsaye duk in na tashi kai tsaye sai na zaɓi duk wanda nake so misali na goge shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kamar yadda kuke kallo zaka iya zuwa misali ɓangaren bidiyo haka, gashi nan yanzu haka yana searching. Idan ya gama scanning kamar yadda kuke kallo, idan ya ga akwai duplicate zai kawo min, idan babu duplicate kai tsaye zai nuna min ba duplicate. Dan haka yanzu zan jira shi ya gama scanning. Kamar yadda kuka kalli gashi nan yanzu haka yana yin scanning, gashi nan yanzu yayi scanning din bidiyo 1240 kaza kamar yadda kuke kallo, yana da yawa zai ɗauka mana lokaci. To da haka kamar yadda kuke kallo yanzu kun ga wannan duplicate ne, wannan da wannan iri ɗaya ne. Wannan application din zai baka damar ka goge duk wanda kake so. Kun ga shi a nan gashi nan yana ta scanning, zai zaɓo maka sannan ya goge maka. To wannan bana so ya bata min lokaci, shi yasa ma ba zan tsaya ba. Kai da zan zo na danna free kamar yadda kuke kallo. Nan zaka zaɓi duk wani abu da yake guda biyu a wayarka zaka iya goge shi, kuma har da nambobi. Da haka wannan application din zai taimaka maka gurin baka space a wayarka, sannan ya baka damar wayarka tana motsi yadda ya kamata. Okay yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.